Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin kwaɗo kashi na 28. A hankali ta ɗago tana kallon sa saboda jikinta ya mutu da kalamansa. So nake na killace ki a ɗakina, ne wa sauran maza ƙwalelanki. Dama ɗaya nake so ki bani, damar da zan mayar da ke sarauniya da ta yi wa mata dubu zarra. Dan Allah Bilkisa, kada ki tankwabar da soyayyata. Na yi miki alƙawarin zaki farin ciki a tare da ni insha Allah. Ya faɗa kamar yayi mata kuka. Bilki ta ga idan ta zauna tana jin kalaman bakinsa tausayinsa zai kama ta ta iya bashi dama. Shi saka kawai ta haɗe rai. Tana kifta idanuwa kafin ta nisa ta ce, "Gaskiya baban Bilki ka yi haƙuri, ba yanzu na shirya sake aure ba." Ta faɗa kai tsaye tana kallon sa. Gabansa ya faɗi, murya na rawa ya ce, "Haba mai gado, me yasa zaki ce haka? Ai ba za ki dawo baki aure ba tunda ya zama mahaɗin rayuwa, kuma aure ne mutuncin mutum musamman mace. Ni dai gaskiya ka yi haƙuri. Kai yayana ne, shi yasa ba zan so na ɓata maka lokaci ba." Cikin matsalin jiki ya ce, "Mai gado, ba za ki buƙaci yin shawara ba?" Ba na buƙatar yin wata shawara. Na riga na faɗa maka matsayata. Saboda kare sake mata wata magana ta ɗau jakarta ta bar shi a wajen. Ina kiranta amma bata dawo ba, ta basa a wajen ta shige motarta, ta kama hanyar gida. Shi kuma hankalin shi ya tashi, nan take kira Abida ya faɗa mata abin da ya faru. To ka ba komai a hannuna ya Asal. Ba dai ka faɗa mata ba? Ai ka gama mai wahala. Daga haka suka rabu. Saboda damuwa da tashin hankali ma, tawagar sai kira suka ɗauke shi, tamkar yadda suka kai shi NAFDAC. Abida kuma bata yi Bilki maganarsa ba ko da ta dawo, saboda ba ta so ta fahimci kamar za ta yi mata dole ne. Amma tana lura da ita domin ta samu wata damar da za ta kawo mata maganar. Kwana uku tsakanin ranar Juma'a bayan Baba Babba ya dawo daga masallaci, Bilki ta zo wajensa suna hira. A cikin hirar ne ya kalle ta, yana faɗin, "Bilki, ina son ne wata magana da ki." Bai bata damar magana bai ci gaba da faɗin, "Aure nake so ne miki Bilki, saboda ina son na ganki kin samu nutsuwa irin ta aure. Ko Abida da kika ga ban yi mata magana aure ba, ina ji a jikina Suleiman na nan a raye, kuma ina ji a jikina zai dawo insha Allah." Bilki dai shiru kawai gabanta na faɗuwa. Idan har zai yiwu, ina son na ba da auren ki karo na biyu Bilkisu. Babu bai sake faɗa mata. So take da juwa kuma baba zai aura mata. To baba, ta amsa mishi tana son jin wane ne. Idan kin amince Asad zan aura wa ki. Ya zo ya duka min da roƙon da bashi auren ki. Ni ma kuma na so ku da juna. Amma duk yanda na so abin idan har ba kya so, to ba zan yi miki dole ba, saboda shari'a ba ta ce ne miki dole ba. Bilki ta kalli baba babba, ta kasa faɗin uffa, sai kawai ta fashe da kuka har da gunji kamar wata ƙaramar yarinya. Cikin ruɗewa baba ya ce, "Subhanallah, me ya faru kuma mai gado?" Amma ta kasa daina kuka, yi take yi har tana gunji yana fidda sauti, har sai da Abida ta baro ɗakin ta zuwa falo. Domin ta jiyo kukan Bilki, sai ta yi tiris ganin ta durƙushe a gaban babu babba tana kuka. Duk da bata san dalilin kukan ba, amma a zuciyarta ta zargi kan maganar Asad ne. Daina kuka, yi shiru mai gado, ki faɗa min matsalarki. Ai ba dole zan yi miki ba. Ya faɗa cikin sigar lallashi. Gani da Bilki ta ruɗe da kuka kamar ranta zai fita. Baba, Bilki ta kira shi da girmamawa. Na'am Bilkisu. Ya amsa mata cikin kulawa. Kai tsaye ta ce, "Baba dan Allah ka bar wannan batun. Ni gaskiya kallon ɗan uwana nake yi masa. Bayan haka babu wata alaƙa da zan ƙulla da shi." Ta faɗa cikin kuka na sosai. Shari hawayenki, magana an batta. Amma abin da nake so da ke, dan Allah mai gado, ki ba masu son ki dama. Kada ki ce za ki juya wa aure baya. Aure sutura ne kuma mutunci ne. Allah ya miki zaɓin alkhairi. Daga nan ya sallame ta, ganin har lokacin bata daina kuka ba. Abida ta jawo shin Bilki ainin, ko kunya bata ji ba, a gaban baba ba za ta ce ba ta san ɗansa? Gaskiya Bilki ba haguwa ce ta ƙarshe. Bata nuna mata ba, amma dai ta rage mata walwala. Alamun ta hasala, ita kan Bilki bata san ma tana yi ba. Murna ma take yi tunda baba ya ce an ban maganar. Ta san kuma zai dakatar da ya Asad daga nacin da yake yi mata. Shi yasa bata ma kula da yanayin Abida ba, ballantana ta fahimci tana jin haushinta ne. Ba za ta yi auren da ba ta so ba. Bilki ta sakankance baba ya taka wa yaya Asad birki a kanta, tunda ta ce ba ta so, amma sai dai me? Sai ta ga kamar ya sake kunno kai ne zuwa gare ta, tare da cewa ba gudu ba ja da baya. Kiran waya saƙonni haka zai bar wajen aikinsa ya zo mata, yana takura mata. Ita kuma ba za ta iya masa wulakanci ba, da za ta iya wallahi da ta yi masa ko ya shafa mata lafiya. Ranar Juma'a ya tafi auka ta jihar Anambra. Tun yamma yake kiranta, tana gani ta British. Asabar tana idar da sallah wayar ta fara kuwa. Ta san shi ne ta ƙyale. Sai dai kiran ya ci gaba da shigowa babu gajiyawa. Ta gaji ta amsa amma a zafafe, Don ko ya yi matuƙar shiga rayuwarta. Assalamu alaikum mai gado, ya faɗa cikin taushin murya sosai. Ta amsa murya babu amo. Jiya na yi ta kiran ki baki ɗauka ba. Sannan baki biyo baya ba. Ban samu lokaci ba ne, ta faɗa a gajarci. Tana tuna lokutan baya da take kiransa da niyyar gaisuwar zumunci, baya ɗauka, sannan baya biyo sawunta. Ya tosa harshe ya ce, yanzu mai gado ba za ki ji tausayi na kira bani da zaman kaɗaicin da nake ciki ba? Menene aibuna ne da yake ta min yawon ƙi tuntuni? Ya ba da tausayi amma ta matse ta ce, baka da aibu, amma gaskiya baban Bilkisu bana ra'ayin aure a yanzu. Sannan ko zan yi to gaskiya ba da kai ba. Kallon yaya nake maka, ka yi haƙuri kawai mu bar shi a haka. Gaskiya ba zan iya haƙuri ba mai gado, ya faɗa da dukkan gaskiyarsa. Ta hasala ainin tare da faɗin, ni fa na ce ba na yi, na faɗa maka, na faɗa wa baba, kuma na san ya faɗa maka. To gaskiya ka shafa min lafiya, don kuwa gaskiya ka takure ni. Eh tabbas ya faɗa min, kin ce ba kya so na. Ya faɗa cikin wani irin sauti mara amo. To kuma duk ka san da haka bimbinin da kake yi min na menene? Ta tambaya a fusace saboda ta gaji. Yana takura mata da yawa. Maimakon ta ji ya fusata ya ce ta masa rashin kunya, sai ta ji yana faɗin, saboda ina son ki, ina son na killace ki a gidana, shi ya saka na kasa haƙura na ƙyale ki. Mamaki ma ya hana ta magana, sai kawai ta yi masa shiru. Tana jin sai yana ta mata magiya cikin wata 'yan murya mai kama da nishi. Wai shi a dole sai ya ja ra'ayinta. Shi bai san mahaushi yake bata ba. Da ta rasa inda za ta yi da kasalar da yake haifar wa gangan jikinta, sai kashe wayar ta yi, saboda gaba ɗaya nishinsa ya rubuta mata jikinta. Duk wulakancin da take masa bai saka ya karaya ba, idan ya yi mata manyan kyaututtuka masu gigi ta tunani. Ana aka yi je Dubai, sai gashi ya so mata wani murtukeken bangal da zobensa. Kallo ɗaya za ka yi ka gane zinare ne. Sannan ya lashe manyan kuɗaɗe na gaske. A lokacin Mummy ta farga ta gane Asad da zawarcin Bilki yake ka'in da na'in. Bata nuna adawa da lamarin ba, tunda ta san baba babba zai yi farin ciki idan al'amarin ya tabbata. Tunda auren nasu ne zai ƙara daidaita zumuncin gidan da ya shiga halin ni'yasu. Sai dai ya fara nuna wa Mummy tsarabar Bilki, ta gani da walwala a fuskarta ta ce, amma ina na Abida, ka san tana gani za ta hau rikici tunda Bilki kishiyar ta ce. Yayi murmushi ya ce, rabu da ita Mummy, sau nawa ina siyo mata. Ina ce bara ma da naje Saudiya, sai da ta ce na siyo mata sarƙa kuma na siyo mata. Bilki ma dan ta gane da gaske nake yi ne ba wasa ba. Ya kammala faɗa yana shafa kansa. To masha Allah, Allah ya sa rabonka ce, zan yi farin ciki da hakan. Ta faɗa tana murmushi. Ba shakka idan ya samu Bilki ta san ya gama morewa. Amin Momi, ga ta nan ta yi min tutsu, ki taya ni shawo kanta, ya faɗa cikin jin kunya. Ba ruwan mu a ciki, ka ci gaba da ƙoƙari insha Allah za ta amince. Ya amsa da Allah ya sa, tunda kuma na bashi ƙwarin gwiwa ai sarewa ba nashi ba ne yanzu. Bai tafi ba, yana zaune yana dakon isowarta. A falo ta tarar da shi shi kaɗai, fuska babu sukuni ta gaishe shi tare da yi masa sannu dawowa. Daga haka ta doshi ƙofar da za ta shige ciki ta nufi ɗakinta. Ya buɗe murya ya ce, Mai gado, ke nake ta jira. Zo ki bani mintuna 10 mu gaisa, na san a gajiye kike. Kan dole ta dawo ta zauna fuska babu walwala. Mai gado, tunda ne tafiyan nan nake ta mafarkin ki. Yau kuma sai ne mafarkin kin haifan min boy. Ta tsuke fuska sosai bata tanka masa ba. Ya nisa ya ce, wannan ɓacin ran fa. Ki daina min haka mana dan Allah. Ya tura mata ƙaramar leda mai kyau wacce take ɗauke da tambarin United Arab Emirates. Ledar kanta abin sha'awa ce bare kuma kayan cikinta. A sanye ya ce, bangle da rings ne suka burge ni na siyo miki su a Dubai. Kin san ƙasar suna da gold sosai. Da kyar ta buɗe baki ta ce, na gode. To ki buɗe mana. A hankali ta ce, ina fama da digestion, afuwa zan shiga ciki. Ya miƙe da sauri na faɗin, sai na sake zuwa mai gadona. Washe gari kuma ya dawo da kaya falle da na fara da sa'amura. Da girmamawa ta ce, hidimar fa ta yi yawa baban Bilkisu dan Allah ka daina. To ni ai baki na siyawa ba, ai ana ne babu ruwanki a ciki. Sai ta kasa yin magana. Dole dai kanwan naki ta yi masa godiya. Tun da ya dawo ta kuntata wa kanta ta daina walwala. Idan zai kwana yana kiran ta waya ba za ta ɗauka ba. Idan ya zo gidan ko ba ta yadda suke bi. Ganin ta ma sai idan ta dawo daga gida, to dole ya ganta. Nan ma sai ta gabatar da uzurin banɗaki za ta shiga. Daga haka kuwa ba za ta yadda ta fito ba. Abida ta fara kula da al'amarinsu, yana tsananin son Bilki, ita kuma tana tsananin kinsa. To ya haƙura mana, shi da ake tai masa tallan 'yan mata zabga zabga ma. Wajen 11 dare ta kira shi a waya, da kaushin murya ta ce, dan Allah dan girman Allah ya yi Asad, ka haƙura da Bilki. Haba, na gaji da wulaƙancin da take yi maka. Asad ya shiru yana jinta kafin ya soke numfashi yana faɗin, Abida, ina son mai gado, ina son ne mai wuya a bar shi. To ya Asad, Za ki yi ta binta ne tana yi maka wulaƙanci? Da girmanka da darajarka? Abida ta faɗa cikin hasala. To ya zan yi? Allah ne ya jarabce ni. Idan ba za ki taimaka min ba, kar ki ce na daina bin mai gari Abida. Ya faɗa kamar zai yi kuka, sai ya bata tausayi. Ya Asad, tunda aka yi mata magana bata amince ba, babu ma ya yi mata magana bata ji ba. To mafita ɗaya ne yanzu ya rage. Menene mafitan, Abida? Ya tambaya Askwani. Ya Faruku ne. Shine kaɗai mafitar da ta rage maka. Idan kuma ka gwada a ɓangaren sa ba a dace ba, to ka rabu da Bilki, ba za ta amince ba wallahi. Shiru yayi kafin ya ce, kina ganin idan Faruku ya mata magana za ta amince? Tabbas, domin nan duniya Bilki tana ganin girmansa da mutuncinsa. Sannan komai mata umarni tana yi. Amma idan dai har shi ma ka tura shi bata amince ba, I'm sorry to say, ya Asad, ka hakura da ita kawai. Ta faɗa cikin bashi tabbacin hakan. Shi kuma ya ce mata ya yi mata alƙawarin idan har ya tura Faruku bata amince ba, to zai haƙura da ita. Haka suka rabu da Abida da magana ya kwana a cikin ransa. Gari na wayewa ya kira Faruku, ya ce masa ya zo gida ya same shi, yana son ganin sa. Faruku bai kawo komai ba tunda dama yana kiran shi a gida su zauna su tattauna. Sai dai ya ga bambanci domin Asad ɗin wani muzure ya fara yi masa. Yana tsare gida, sannan ya fara masa wasu tambayoyi. An ce min yarinyar nan mai gari na jin maganar ka ko? Sannan idan ka bata shawara tana karɓa. Haba kwamishina, ba girman ka ba ne, wannan mazuran fa. Faruku ne fa, kai magana ka kawai, insha Allah ina tare da kai. Ya Asad na jin haka ya gyara zama yana faɗin, Faruku, ba za ka taimake ni ba? Tunda dai tana ganin mutuncinka, ka taimaka min na samu kanta. Kana ganin ina zaune ba mata, kuma burinku ne aure. Ita ma tunda ba mijin, gwara mu haɗu mu sanya babanmu farin ciki. Tana ta wahalar da ni. Na san kuma idan kai ne kace kana son ta ba za ta yi maka haka ba. Kuma tunda haka ambata ka ban min ita, ka taya ni mana na same ta. Ko hankali na zai kwanta. Ina son ta, Allah ya sani an jarabce ni akan ta. Ina son ta kuma zan ci gaba da son ta har abada. Wallahi zan riƙe ta amana da gaskiya. Kuma na yi maka alƙawarin zan sanya ta farin ciki. Dan Allah ka taimaka min Faruku, na aminta da kai a cikin ‘yan uwana. Na sake jin cewa kai na musamman ne daga lokacin da kace ka haƙura da ita saboda ni. Ka haramta wa kanka ita saboda ni. Na kuma shaida ka yi min kara da kyautatawa mai yawa. Hankalin Faruku ya tashi idanuwansa suka kawo ƙwalla. Ba domin Asad ba da shi ma ba gudu ba ja da baya akan mulki. Sai dai ya shaida kuma ya san cewa Asad ya fi shi santa, ya fi shi buƙatar mace a kusa da shi. Ita ma kuma tana buƙatar namijin da zai so ta ya kula da ita. Ta sami gidan da za ta huta wahalar ta baya ta shafe daga tunaninta. Nan take ce masa kai damu ya bashi lokaci. In yi magana da Bilki zai neme shi domin ya ji yadda suka yi. Asad ya yi masa godiya da har ya ji kunyarsa. Ya ɗan daɗe a gidan suna hira kafin yi masa sallama ya tafi. Yana fita ya kira ta a waya suka yi magana. Ya faɗa mata zai tura mata wani adireshi, za ta zo gobe da yamma ta same shi. Akwai wata magana da za su yi tunda Asabar ce babu aiki. Bilki na ta murna kamar an biya mata hajji. A tunaninta ya Faru ya gaji da ɓoye-ɓoye, zai bayyana mata sirrin zuciyarsa. Kwana ta yi farin ciki, ita ne fatan ta rabu da mita ya Asad. Washe gari bayan la'asar, Bilki ta sha kwalliya ta yi kyau har sai da Abida ta zole ta da cewa ko wani bazaurin ta samo musu. Sai ta ƙi magana ta fice, tana ta dariya, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. Wani gadin ne inda Faruk ya tura mata nan tana ba da taimakon map. Ko da ta je ma ya riga ta isowa. Bayan sun gaisa sun yi hira, sannan ya gangaro kan batun da ya zo da shi. Bilkisu, ya kira sunanta. Na'am, ta amsa cikin shauƙi. Kina da burin sake komawa gidan uban 'ya'yanki? Kai tsaye ta ce masa, a'a, ba da wannan fatan har abada. Ita fa murna kawai take yi an zo wajen. Yau ya Faruku zai furta yana santa. Ita kuma yana cewa yana santa za ta amsa, ta kuma ce ya faɗa wa baba babba. Sati ɗaya ma ya isa su yi auren su. Ya Faruku ya shiru yana kallanta kafin ya ce, kin tabbata kin haƙura da Sahal? A take ta bashi tabbacin ita fa ta haƙura, sannan ta ƙara da cewa, ni fa ya Faruku baka san ma wata magana ba, ko Alti bata sani ba, aure na da Sahal ya haramta. Saki biye min, ni kuma na saka shi ya ƙara shi min ɗayan, saboda wani dalili na da ba sai na faɗa maka ba. Jikin ya Faruku ya sake yin sanyi, ya kalle ta yadda take kallon shi tana murmushi. Jira kawai take ya furta ta amince masa. Bilkisu, ya sake kiran sunanta a natsa sosai. Na'am, ta amsa cikin zaƙuwa. Me gada idan na iko da ke zaki da na isa da ke ɗin ne? Ba za ki ga na so kaina ba? Ba wannan tsakanin mu ya Faruku. Ka isa da ni, kada kai kokwanto. Aje zuciya ya sauke kafin ya ce, ina so na ba da aurenki. Bilki ta sake tana kallon sa saboda ba haka ta yi tsammanin ji daga gare shi ba. Gawa. Ta tambaya cikin mamaki ƙwarai da gaske. Ga yayinki Asad. Hawaye suka kece mata ta kasa magana saboda ya shammace ta irin sosai ɗin nan.
In dai kin aminta da ƙaunar da take tsakaninmu, to ki sani ba zan cutar da ke ba. Ba zan yi miki sanadin wahala ko tozarci ba. A wannan karan kasa amsa masa ta yi. Ya sake tausasa harshe cikin rarrashi ya ce, ki duba ni, ki amince ki karɓi auren nan da zuciya ɗaya, ki jira ki ga yadda Ubangiji zai karama rayuwarki. Bilki ta fara kuka mai sauti tana faɗin, ya faru, me yasa ba kai ba? Me yasa baka ce kai ne zaka aure ni ba? Kana cutar da ni. Tun ina budurwa ka san ina son ka, kai ma na san kana so na. Amma saboda wani banzan dalili ka haramta mana cikar burinmu. Yanzu kuma bayan na dawo ka daɗa jana a jiki ka sanya min san ka da mararinka. Ina ta tunanin cewa wannan karan zan same ka mai rayuwa tare. Zuciyata tana girmama ka tana son ka. Shine zaka zo min da wannan maganar? Alhalin ina jin nauyin ka? Ni da gaskiya tunda ba so na kake yi da gaske ba, to kawai mu bar shi da haka. Ka bi batun mutumin can. Ta gama faɗa tana kuka wurjanjan kamar wata ƙaramar yarinya. Hankalinsa ya tashi, ya ji ina ma da a ce zai iya, da shi ma ya murza hularsa ya fito zawarcinta. Amma kuma ina ba zai iya ba. Bilki ki yi haƙuri don Allah, ki saurare ni. Ya faɗa cikin ƙarfin hali kafin ya ci gaba da faɗin. Ba ki ga gwaran da zo a matsayin ɗan uwanki ya fi akan mai aure ba? Ana iya yin aure a rabu duk matsananciyar soyayyar da take tsakani kuwa, amma duk lalacewar zumunta ba a rabuwa gaba ɗaya. Bayan da za a ce min tsohon yayanki ne, saboda har abada ba za a rabu ba. Da hargitsin rayuwa kuwa, ina son ki sosai, ina ƙaunar ki har cikin zuciyata. Ina mana fatan Allah ya saka mu cikin masu soyayya saboda shi, wanda sakamakonsa aljanna ne. Sau tari rayuwa tana zuwa mana ba yadda muka tsammace ta ba. Ba sai mun yi aure ne cika soyayya ba Bilki. Don ko ina tabbatar miki ko ki rasa kowa a duniya, ki ji a ranki kina da ni. Jikinta yayi laushi, zuciyarta ta narke, musamman yadda ta ƙwalla ya cika idanuwansa. Ga soyayyarta ta bayyana a cikin idanuwansa da gangar jikinsa gaba ɗaya. Hakan da ta gani ya sake sanya kukanta ya tsananta, ta dinga goge hawaye da majina da tishu. Yayin da jarumta ya faru ta ƙwace, don kuwa hawayen shi ma yake yi ba tare da ya ankara ba. Ni ma zai zaro tushi ya goge idanuwansa. Tsawon lokaci sun kasa cewa komai, fama kawai suke da tafasar zuciya. Sai shi ne ya sanya jarumta ya ce, ya yake gani za a yi yanzu Bilki? Cikin shaƙewar murya ta ce, ni kan wannan bawan Allah ya matsa min, tsakani da Allah ya zalunce ni. Ya je ya nemi wata mana, dole sai ni? Tsofai tsofai da shi zai ce yana sona. Ta faɗa cikin taɓara da shagwabar da ta sake narkar da zuciyarsa. Dariya yayi kafin ya ce, to banda abinki mai gado, ai ni da Asad ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Ni nake bin sa fa. Shekaru na da nasa gab suke ai. Cikin shagwaba ta ce, ni ina ruwana da kuka girme shi, ni dai kai nake so ba shi ba. Ya kalle ta yana sake yin dariya kafin ya ce, mai gado, mai gado ba kara? Baki ji kamar zan ji wani iri ba? A gaba na kike kushe kwamishina? Tana hararar shi ta ce, oh, ya faru nuna min kake yi wata kusan tafi wata ko? Da sauri ya ce, ba haka nake nufi ba Bilkisu, ki yadda da ni. To yanzu ya gina, kin amince na bashi aurenki? Tana tura baki ta ce, ya ci arzikinka ba dan ina son sa ba. To na gode da nake da arzikin da zai ci. In dai zaki zauna lafiya ki bashi farin ciki, ki mutunta shi, ki girmama shi. Ai kin gama mai wuyar. San da yake miki ya isa ya riƙe auren ku. Haka ya zauna yana ta faman lallashinta da ban baki har ta saki jiki ta ce ta amince. Sai gaba ta magariba duka suka bar wajen, kowa ya shiga motarsa. Kafin sarabu sai da ya sake jin ta bakinta, ta ce ta aminta. Tana mota ma kafin ta kai gida, sai da ya kira ta. Bilki, kin aminta da kwamishina ba sauyi magana? Kai tsaye ta ce, na amince ya faru. To zan turo shi. Ya faɗa yana yar dariya. To amma ka faɗa masa bana son wannan ƙananan kayan da yake sanyawa. Ya ci zanzaro ala dole shi bai tsufa ba. Ka faɗa masa ya saka native wears gaskiya. Ta faɗa tana tura baki kamar yana ganin ta. Dariya mai ƙarfi ta ɓace masa sosai. Abida ta koya miki iya shege gaskiya. Ya faɗa cikin dariya sosai. Eh mana, da girmansa amma sai wani tsuke, sannan ga naci kamar me, haba. Ya faru yana dariya yana sauraron ta. Bilki ba cika baki. Kada wani lokaci na ga kina bara-bara a kansa ba. Ta ce, idan zan yi din saboda kai ne, amma ba wai dan ina son sa ba. Shi dai ya mata godiya sosai da ta yadda ya isa da ita. Ya ce zai zo insha Allah. Da haka suka yi sallama. Tun yana hanya ya kira shi, daidai lokacin yana ofis ɗinsa shi kaɗai ya kishin gida akan kujera. Sai tunanin me zai biyo baya idan har Faruk bai iya shawo kanta ba. Kwatsam kiran Faruk ɗin ya faɗo cikin wayarsa. Ya ɗauka da zumuɗi sosai. To magana ta zaunu, sai ka shirya ka je ku tattauna sosai. Da gaske mun yi magana kuma ta amince. Asad ya fara murna yana ta godiya. Me kake son ne maka a matsayin godiya Faruku? Ba sai ka yi min komai ba, ni ai ba abin da baka yi min ba. Amma ta ce na faɗa maka daina yin wannan zanzaron idan za ku haɗu, don ba zai ɓoye tsufan ka a idanuwanta ba. Ya kammala faɗa masa cikin matsananciyar dariya.
Shi kanshi mai girma kwamishinan 'yan sanda dariya ce ta ƙwace masa tare da tunanin wato gani take yi ya tsufa. Ya jijjiga kai tare da albashin da kanta za ta yi alƙalancin ya tsufa ko akasin haka. Ya matse ya ce, wato na fara gaskata Abida da take yawan faɗin tsiya ta kun Bilki sun fi nata tsananta. Kawai ita a natsa take yi ne saɓanin Abida 'yar haya gaga. Faruku dai dariya yake yi kawai don sosai batun ya sanya shi darawa. Daga nan suka yi sallama. Haka ta koma gida su uku kamar ba ita ce ta fita da farin ciki ba. Yanzu shi kenan yayi Asad da ta aura? Ko a mafarki ba ta taɓa hasashensa a matsayin miji da mata ba, domin ba ta son sa. Ba ta son baƙin namiji. Amma yaya Faruk ya wuce komai a wajenta. Shi yasa kawai ta amsa masa. Yanzu tana amsa wayarsa amma sau biyu. Idan ya kira da asuba za ta ɗauka, sai kuma da daddare. Amma da rana ko da yamma, har yayi gama ba ta ɗauka bare ta ji me zai ci. Duk dare sai ya tambaye ta yaushe zai zo su tattauna ta bashi lokaci. Kullum faɗa masa take yi za ta duba ta gani. Ya gaji da yawon da take yi masa da hankali. Hankalinsa a tashe ya kira Faruku. Faruk, anya mai gado ta amince da gaske? Har yanzu ba ban ga wani sauyi da zai tabbata min da ta amince ba. Ta bari mu haɗu ma yarinyar nan ta ƙi fer. Da mamaki Faruk ya ce, banjin mulki za ta yi magana biyu, amma zan tuntuɓe ta. Ya katse waya ya kira ta. Yanzu Bilkisu daman daɗin baki kika yi min? Sai wahalar min da ɗan uwa kike yi? Kuma ke kika ce na turo shi ba. Ban san ki da magana biyu ba sarauniyar Shaiba. Dan Allah yau zai zo ko gobe? To ya zo gobe da yammaci. Ta ba shi amsa murya ba amu. Bai damu bai hauyi mata addu'a fatan alheri. Tunda ta ba ya Asad damar zuwa take cikin damuwa, amma ranar da zai zo bai hana ta yin kwalliya ba. Abida na ganin komai amma ba ta yi magana ba. Tana ganin Bilki ta sha kwalliya a ran da ta ce munafuka, ta ce ba ta so kuma tana kwalliya. Domin duk halin da ake ciki ya Asad ya kira ta ya faɗa mata. Har zuwansa na yau da zai yi. Shi yasa da za ta fita kai mumi asibiti ta tafi da yaran. Don ku fara bayan da za ta yi ta zauna a ɗaki sai ta ce sai ta bi ta. Amal da Nur kuma idan sun ga baban su ma ba za su bar shi ba. Ƙarfe 4:30 ya iso gidan, ya ci gayu ya sha babbar riga kamar yau ne ranar auren. Da farko bai shigo ba, a haraba ya tsaya. Ya kira ta yana waje. Ita kuma ta ce ba za ta fito ba, ya shigo falo. Ya sassauta ya ce, su baba na ciki fa. A gajarce ta ce, ba mu da gaskiya ne? Sannan baba na ciki, mummy kuma ba fitowa za ta yi ba. Ganin ta dage tana jero masa hujjoji, ya fahimci ba za ta fito su zauna a harabar gidan ba. Don haka ya shiga falon da shine na farko a gidan. Kunyar babu da mummy yake ji, amma tunda haka mai gado take so dole ya bi ra'ayinta, tunda shawo hankalinta yake so ya yi. Ya jima yana zaune, yana yi yana duba tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa ƙirar Rolex. Yana tunanin yadda mata suke son shanye masoyansu da sunan jan aji. Mintuna kusan 30 yana zaune shi kaɗai yana dakonta. Banda rashin mutuncin soyayya za a yi yarinya kamar Bilki ta dinga yi masa haka? Shi idan yana cikin kakinsa dubban zaratan maza suke kame masa tare da sara masa. Amma ita ganinsa take yi tamkar takalmin sawarta. Idan fasa a fili ya ce, mata ne jarabawan mazaje a duniya. A hankali ya dinga jiyo kamshin tana iso shi, kafin ya jiyo sautin takunta cikin nutsuwa. A hankali ta iso ta zauna bayan ta yi masa sallama a hankali. Ba ta yi masa magana ba sannan ba ta kalle shi ba. Ta juyar da fuskarta tana tura baki. Shi kuma ya shagala da kallanta domin ta yi kyau sosai sai tashin kamshi take yi. Material ɗin Malaysian fabric da take yin gawun da su suna matuƙar yi mata kyau. Bai san ya shagala da kallanta ba sai da ta ɗan kalle shi kafin ta ce, "Ni dan Allah ka daina min wannan kallon, ba na so." Ta faɗa cikin ƴar shagwaɓa kamar wata yarinya. Gaba ɗaya duk ta sukurkuta shi yana neman rasa ƴan nutsuwar shi. Mai gado, kin kyau ne, kamar na sace ki zuwa gidana. Hararar ta gefen ido tare da juyar da manyan idanuwanta. Hakan ya ƙara masa nishaɗi, ya dariya ya ce, "Ko yau baba ya ɗaura mana aure kawai mai gado." Ta kalle shi da mamaki amma bata ce komai ba. Allah mai gado, ina cikin tsananin buƙatar na yi aure. Kin san ni ba yaro ba ne. Na daɗe bana tare da mace. Ke ma kuma irin takalmi na kike ko? Ya faɗa yana rage murya. Kunya ya kama ta maza ta yi ƙasa da kanta kafin a hankali ta ce, ni ba ruwana. Dariya ya sake yi kafin ya ce, da ruwanki kuwa mai gado. Shiru ta yi masa yana ta sakin layi. Wanda mamaki yake ba ta ko kunya baya ji. Dama haka yake? Yaya Asad ne a gaban ta yana kunyata ta, amma shi ko a jikinsa. Kai, maza da abin kunya suke. Kan dole take zaune yana ta kunyata ta. Ita ke jin kunya amma shi ko a jikin shi. Suna cikin haka baba ya fito zai fita tattakin da yake cikin unguwa da yammaci. Ya gansa a falo. Ya kalle su ya dariyarsa ta manya kafin ya ce, "A garin yaya haka Asad, ka zo zance gidana amma baka nemi izini na ba." Ya faɗa yana mai bayyana murnar ganin sa a saman fuskarsa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida.
A cikin kuwa ke taya ni murnar wannan aure da za a yi? Domin ku ni dama ɗan jam'iyyar Asad ne. Na fi goyon bayan ya aure Bilkisu akan Faruk ya aure ta, domin ko ba komai shi ya fi nuna cewa yana santa, shi ya fi bayyana soyayyarsa a zahiri. Kuma duk soyayyar da aka fi bayyanawa alamun ta fi tasiri ne, ta yi ƙarfin da har ba ta ɓoyuwa. Saɓanin shi Faruk da yana so yana kaiwa kasuwa. Haka zalika ta wani gefen, tabbas sai Sali ya fi jin zafin aurenta da Asad akan a ce ta aure Faruku, saboda dama can akwai tasa a ƙasa. Da fatan Allah ya sanya alkhairi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Limamin tsakar gida.